Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Wakili mai ritaya, kaji gwamnonin Najeriya sun bayyana cewa yanzu sun kusan cimma matsaya da za a amince da shirin samar da 'yan sandan jihohi a shekarar nan mai kamawa. A matsayinka na ƙwararren ɗan sanda wanda ya ba da gudunmawa a tabbatar da tsaro a Najeriya, me ra'ayinka dangane da wannan mataki?
To gaskiya ra'ayina shine ni ba na tare da wannan ra'ayi.
Saboda me?
Shi state police, wato za a iya amfani da state police su gwamnoni. Kowane gwamna zai amfani da 'yan sandan jiharsa yadda yake so. Don da wuya a samu jajirtacce wanda za a ba shi doka wacce ba daidai ba kuma ya zo ya ce eh ba zai yi ba. To saboda haka ina ga babban matsalan da ke damu aikin ɗan sanda ba wani abu ba ne, kawai rashin kuɗi ne Alaji. Ba a ba da kuɗi isasshe yanda federal police za ta biya bukatunta. Amma in akwai, ai police ba ta da matsala, saboda yanzu gwamna ai shine chief security officer na jiharsa. To police commissioner kuma daman shi security officer ne, to ga chief ɗinsa a jiha. Saboda haka matuƙar abun da za a yi idan dai na doka ne, to ba za a samu saɓani tsakanin gwamna da police commissioner ba. Inda ka ga gwamna da police commissioner an samu saɓani, yawanci ba aikin doka ake bi ba, an kawo wani abu bayan doka, to za a samu saɓani. Ko police commissioner ya ƙi, ko gwamna ya ƙi, ko wani abu haka. Amma in dai doka za a bi, da police commissioner tun tuni tun shekaru nan gaba ɗaya ka taɓa jin ana matsala tsakanin police da gwamnoni? Abokanan aiki ne, hannun dama ne da hannun hagu. Shi gwamna yana da huruminsa, police commissioner na da huruminsa. Aikin wani baya shiga aikin wani. Amma aiki zai haɗu a yi tare saboda a cimma matsaya ɗaya. Amma yadda aka ce yau gwamna shi ne yake da 'yan sanda, a to ai akwai matsala a jiha, kowane jiha ne.
Ana ganin kamar matsalar tsaron sai daɗa kamari take a jihohin, shi yasa ake ganin kamar watakila idan su jihohin sun samar da 'yan sandan suna iya taimakawa na tarayya.
Ha, to za su ba su kayan aikin ne? Za su iya ba su kayan aikin da ake buƙata ne? Za su iya tsawon shekara nawa aka yi kamin Nigeria Police ta zama Nigeria Police? Ana training, ana training, ana training. Su wayannan wayan da za a kawo, ba wasu jihohi sun yi kato da gora, sun yi meye, sun yi meye, sun meye ba. An samu ci gaba ne? Ba abubuwan daɗa lalacewa suke ba? Saboda ba su da training Alaji. Dole ne ba yanda za a yi ka yi aiki sai in an koya maka aiki.
Kuma an baka kayan aiki.
Dole ne ai. In ba kayan aiki, to su police me yasa aikin su yake da rauni? Ba kayan aiki. Yanzu in ka je police station, mota nawa za ka samu? In ka samu motan, ya lafiyanta yake? In akwai lafiya a motan, ina kuɗin mai? A'a, ai duk dai abun da yake jawo ba ƙwarewa ba ne, ba rashin iya aiki ba ne ba. Police ɗin Najeriya, bari in faɗa maka, duk inda aka je a ƙasan duniya, inda aiki ne na police a United Nations, kullum 'yan sandan Najeriya su suke cin na ɗaya tun da aka kafa United Nations. In aka zo assessment, the best policeman su ne contingent na Nigeria Police. Ba wani abu ba ne ai, don akwai kayan aiki. Saboda haka muna da jajircewa, muna da jajircewa. To amma inda zaka zo ba mota, ba fetur, bindigan ka tsohuwa, me gashi nan dai, ka gani ko albashin ba wani albashin kirki ba. In ka mutu a gun aiki, kafin kuɗin ka ya fita Alaji, akwai wahala. To duk wayannan abubuwan in an gyara su, ha, ai za a ga ƙwararren ɗan sanda. A hakan fa ake abun da ake yanzu a cikin wannan ƙangi da wahala.
Yanzu kaddara an samar da 'yan sandan na jihohi, ya za su yi aiki tare da na tarayya?
A to ka gani an sama musu kishiya kenan ai. Ba sai mun ga dokar da ta kafa su ba, sai mun ga aikin da aka ba su ba, sai an ga aikin da aka ba su. Mu police da aka kafa na federal government ai akwai aikin mu, akwai dokoki wanda su ne za a bi. To su na jiha kuma in sun kafa police, in kafa police ne kaɗai aiki, ina dokokin, me aikin su, me sana'an su, me zai zama na dangantaka tsakanin su da federal police? Kaga dai federal police zai kama state police, wannan ko shakka babu.
Zai kama shi a wurin aiki?
Ba zai kama ba in ya karya doka. In ya karya doka zai kama.
Ga alama Ga alama za a samu arangama kenan.
A'a, za a samu mana, ba sai mun ga dokansu ba tukuna da suke cewa za su kafa police in, to shikenan, ina dokan kafa police in?
Ko kawai za a ce an kafa police shi kenan a tafi haka? Dole akwai dokoki, dole akwai tsari. Akwai abun da za a yi, akwai abun da ba za a yi ba, akwai inda hurumin su ne, akwai inda ba hurumin su ba. To in aka duba, sai a duba da dokoki kuma na federal government. Inda ya saba da dokan federal government, ai ba zai yi aiki ba.
Akwai masu nazari da ke cewa tabbas akwai alamun cewa za a samu karo da juna, musamman ganin su gwamnonin da ke amfani da mukamansu wajen yin wasu dokoki da suka saba ka'ida. 'Yan sandan tarayya ba za su bi irin wannan umarni ba, na jihohi kuma na iya taka doka.
Ah, in sun taka sai a kama su, ai ba su fi ƙarfin federal police ba. Ai wannan matsalan yana zuwa, shi yasa na ce maka sai in an kawo dokokin da ita jiha ta yi tukuna, mu ga irin dokokinsu. In ya saba dokan federal government, Alhaji, ya za a yi federal police ta bar wani wai state police su zo su ce? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Lalle za a samu arangama. Amma kafin nan sai an samu dokokin aka kafa jihar nan, dole sai an samu dokoki a duba a gani. Ai ba kafa police kawai shine ba, ba za a je kana yi ta, ai ba zai yi ba. Ka gani?
Akwai kuma masu nuni da irin yanayin da ake ciki, misali a jihar Rivers inda gwamna yake rikici da minista, kamar kuma Kano inda ake samun takun saƙa tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, musamman abin da ya shafi rikicin masarautun nan.
Ah, yalla bai, mu ɗauki ina kace Rivers.
Rivers.
Eh, ka ɗauki Kano, ko?
Eh.
To abun da yake faruwa a Kano ɗin nan, kai kana jin daidai ne? Ai an bar doka ne, ba a bin doka, Alhaji, ba a bin doka. In za a bi doka za a zauna lafiya. Ha, to yaya za a dinga wasa da dokokin ƙasa? Ba a girmama dokokin ƙasa ba, ba a girmama mutanen ƙasa ba, ana nan ana cikin ruɗani, ko bai kamata a samu ruɗani ba saboda akwai dokoki, akwai doka, Alhaji. Saboda haka yanzu idan mu ɗauki Kano, in jami'an federal government sun ce ga inda suke, ga inda jami'an state government ga inda suke, to kana tsammani ai za a gwabza kenan. Kuma na federal sun fi na state ƙarfi, saboda za a kawo musu gudumawa daga ko'ina a Najeriya. Su kuma wannan 'yan sandan Kano ne kawai ko na Rivers ne kawai. Saboda haka maganin wannan abun duka a bi doka, in an bi doka an zauna lafiya, za a samu zaman lafiya kuma za a samu ci gaba. Amma matuƙar za mu kawo soye-soyen zuciyarmu, to wallahi tallahi sai dai a yi ta zama haka, a yi ta samun tashin hankali, kuma ba wanda zai karu. Ba wanda zai karu.
Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Wakil mai ritaya, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode, na gode.